Wallahi za ka ga tsakaninka da Allah ya gyaru. Kai in mafarki kake ma da na ruwa ya ci ka ko wani naman daji ya koro ka, sai ga mafarkin ya canza, kana mafarkin ganin manzon Allah, mafarkin abubuwa na alheri, saboda ka kama hanyar Allah. Hakika mu zama na Allah kama kare wurin Allah shi ne zai mana maganin komai, shi ne zai raba mu da komai. Sharri mai sharri sai ga Allah ya yi mana maganin sai ya yana ji da kansa, saboda Allah ya kama shi ta inda ba zai iya kwacewa ba. Fa ta hullahu min haythu lam yahtasib. In ko ne alheri ne mutum shi ke nan dawa shi na abokin tafiya, sai ga Allah ya haɗa karar ku da shi, kuna ƙaran juna, kuna amfanar juna, ganin fuskan juna ma zai ƙara muku samun alheri, musamman a lahirar ku. Jama'a, mu yi riko da wannan hanya na Allah, Allah kuma ya tabbatar da mu a kai. Za ka ji a shehu da addu'a, Allah Ubangiji ya ba mu kyakkyawan ƙarshe, Allah ya cika wannan guri na Maulana sallallahu alaihi wasallam. Allah ya gyara lamarin.
Amin, amin, amin.
Kurakuran mu Allah ya yafe mana.
Amin.
Hakika Allah yana gaya mana shi Ubangiji ne mai rahama. Rabbun ghafur. Sannan wannan al'umma ta mu al'umma ce da Allah ya yi ta wanda take ummatun marhuma. Don haka za ka ji Allah ya ce ba tare da azaba ya mana. A tare da rahama ya mana. Wa rahmatu wasi'at kulli shay. Ba buƙatar sa ne Allah ya azabtar da mu ba. Ma yaf'alu Allahu bi azabikum in shakartum wa amantum. Kowa ya gode wa Allah akan ni'imar da ya samu, kowa ya yi bayyana Allah, ya riƙe Allah, ya cika farillai, ya yi nafi, kenan za a gamu da Allah lafiya. Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu kyakkyawan ƙarshe. Imam ya iso, muna fata Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara shi lafiya. Barkan mu da Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ya ja mana kwanansa, ya gyara lamuran mu, ya mana gafaran zunuban mu. Allah ya cika burin mu a barkan mu da Allah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaqa nasir al-haqq bil haqq hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi qadri al-miqdar al-azim. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Sallallahu alaihi wasallama.
Ana ɗaura aure.
Manda.
Addu'an ku akan wannan matsala na rayuwa, Allah ya sauwaƙa ta. Akwai sanarwar maulidi guda uku, ɗaya a garin Kwitun ranar Asabar gobe insha Allah ta'ala da daddare, ɗaya yau a gobe shi ma Asabar a gidan Malam Dingel a Shekar. Akwai sanarwar saukan Qur'ani da kuma maulidi a reshen markazi da take Ibrahim Bako gidan Malam Ladan, wanda za a yi shi gobe ranar Lahadi shi kuma insha Allah ta'ala. Allah ya kai mu lafiya. Shehu, muna neman addu'an ku a cikin dukkan lamura, Allah ya tsaya mu.
Fatiha da salatul fatihi. Shehu na addu'a Allah kai ku gida lafiya. Amin. Amin.
Fatiha, alhamdulillah.
Alhamdulillah. Shikenan, Shehu ya muku addu'a, Allah karɓi ziyara. Alhamdulillah. Masu komawa, Shehu ya yi izini. Alhamdulillah, mutane masu ziyara kenan yau da yamma bayan zikirin Juma'a, mutum sama da 500 suka kawo ziyara yanzu haka. Mutanen Karasuwa kenan fiye da mutum. Alhamdulillah, Shehu ya addu'a, Allah ya biya buƙata.
Mutum sama da 500 da wani abu suka kawo ziyara kenan yau da yamma, suka yi zikirin Juma'a da Shehu daga Karasuwa. Alhamdulillah, Allah karɓi ziyara, Allah kai ku gida lafiya. Barka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah. Masha Allah.